Take, go. Hold on, hold on, hold on, hold on.
To wannan ɗaya daga cikin abubuwan da aka yi ta kamawa kenan. Kan cewa wannan jirgi tana da tarihin zuwa ƙasan nan, tana ɗaukan mai, tana zuwa tana saida shi. Saboda haka za a yi bincike. Wannan jirgi yana ɗauke da kaman 600 ton na crude oil. Idan ka ɗauki 600 ton na crude oil ɗin nan, Ɗanyen man fetur.
Wato ɗanyen man fetur.
Ina tsamman in dai na yi daidai, ya kamata ya kai kaman kusan barrel fiye da kusan 100,000. To idan ka Barrel kaman 100,000 barrel kenan nake tsammani.
100,000. Wato Ganga kenan.
Ganga kenan. To idan ka ɗauki wannan, ka bincika, ka ɗauki farashin mai ɗin ko nawa ka ɗauka yau. Yau a ce farashin na yana kan dala 90 ne. Dala 90 sai ka haɗa shi da wannan, zaka ga watan ita wannan kanta abin da ta ɗauka kenan. Gwamnati ta yi niyan ta tsaida wannan abu. NNPC ta yi niyan ta tsaida wannan abu. Kuma wannan tsari da aka samo shi, wanda muke so mu haɗa kawunanmu da ƙarfinmu tare da mutanen a ƙarshe a guraren da ake yin tonon mai ɗin nan, wanda muke kira host community ɗinmu, tare da mutane masu kula da tsaron ƙasa, tare wanda da Chief of Defense Staff, da kuma mutane wanda suke tsare-tsare na regulators, da kuma NNPC wanda da industry, wanda muke kira duka watan angle huɗu kenan wanda suka zo, ya gwada mana cewa musamman muna samun nasarori. Nasarorin nan kuwa shine kafin wannan lokaci ba ma iya haɗuwa kawunanmu da ƙarfinmu mu yi aiki gaba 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 ɗaya. Amma yau Allah ya kawo mu lokacin da dukanmu muna aiki tare, muna samun haɗin kai daga gurin 'yan security da kuma su.
Eh to, wani zai ce kila me yasa a baya ba ku yi tunanin wannan haɗaka ba, kuka yi saki ana ta satar ɗanyen man haka?
To ka san an ce wani lokaci a dole yakan sa ka fito wani abun nan. Mai yiwuwa a wancan baya wannan abun bai kai haka muni ba. Ba mu taɓa samun irin wannan lokaci a wannan ƙasan ba. Na yi aiki kusan shekara 28 a wannan, ban taɓa ganin wani abu kamar wannan abun ba. Saboda haka mai yiwuwa za mu iya cewa hali ne ya kawo, da kuma lokaci ya kawo, da kuma wahalhalun da ake sha ya kasance kowa sai ya haɗa kawunan shi nan. To amma abin da nake so shine cewa yanzu abubuwan da yake da shaidan da ake gani, lallai za a ga cewa a niyan da ake da shi yau ba kamar na da ba ne.